Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna
yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana barka da shan ruwa da fatan Allah maɗaukakin sarki zai karɓi ibadunmu kuma zai yafe mana dukkan kurakuranmu. A wannan karo za mu yi magana ne akan shiga rauda. Idan ba mu manta ba, so da yawa malamai sun mana bayani akan falalan Madina da wurare da ake son a ziyarta idan aka je a Madina saboda mahimmancin wayannan wurare. Daga cikin wannan wuri akwai shiga rauda, wanda kowane alamanin ya ci, sawa'un ya je umara ne ko aikin haji, zai so a ce ya shiga wannan wuri saboda irin tunatarwa da faɗakarwa da malamai suka mana akan mahimmancin wannan wuri. A lokaci ko a lokaci da ya gabata, mutane kawai zuwa suke yi a duk lokacin da suka samu dama su shiga wannan wuri don su yi sallah cikin rauda, su yi kuma addu'o'i. Sai dai gwamnatin Saudi Arabia ta lura da wasu abubuwa wanda ta fito da wasu dokoki don inganta wannan ziyara. Wato a da zuwa kawai ake yi a shiga, amma wannan karon ana bukatan ka yi bukin kafin lokaci. A wannan lokaci Saudi Arabia ta fito da wasu dokoki don ta bai ma kowane mai ziyara ga Madina daman shiga wannan wuri, sabanin da maniyyata za su je, kaga mutum ya je tun da safe yana ciki, ya zauna har bayan la'asar ko magariba kafin ya fita. So suna son su ba da dama ga duk wanda ya ziyarci Madina da ya shiga wannan wuri don ya samu wannan falala. Shi yasa suka sa doka na cewa ba wanda zai shiga wannan wuri face ya yi bukin. Shi ne muke son mu ba a maniyyata dama ko shawara cewa za su iya yin bukin ɗinnan kafin su bar ƙasar nan zuwa ƙasa mai tsarki, bayan sun tabbatar da cewa ga ranar da za su tafi, suna da vizansu, suna da tiket nasu, ga kuma ran da za su tafi, saboda suna iya yin amfani da wannan dama su yi bukin tun yanzu, saboda da sun sauka kawai can Madina, insha Allahu, sai su yi amfani da wannan dama sai su je su yi bukin. Sabanin wanda a wani lokuta idan ka bari sai in ka je can, ana iya samun traffic, ana iya samun cunkoso, ka ga cewa kana ta ƙoƙarin ka yi bukin baka samu daman yin haka ba, saboda mutane daga kowane ɓangare na duniya su ma suna bukin, wanda zai kai ka ga har ka ƙariki zamanka a Madina baka samu dama ka yi haka ba, ka shiga rauda ba. Akwai adadi da aka iyakance a kowane lokaci da suke bukatan alhaji zai shiga ya kuma zauna iyakan wannan lokaci ya fita, domin ya baiwa wasu dama na don su shiga su ma su samu wannan falala. Insha Allahu, in aka yi haka, Allah maɗaukakin sarki zai ba da dama a samu daman a samu shiga wannan wuri mai albarka don a yi addu'o'i da abin da ya kamata. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya ba mu zaman lafiya, ya sa mu cikin Bayinsa yantattu wanda ko wanda za a yantar a wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himma.